Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a shirin namu na Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kuma kawo muku a daidai wannan lokacin kowane mako. Sunana Fatima Umar Buluri. Jama'a masu kallo, a wannan makon za mu kawo muku tattaunawa ne da shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, inda zai bayanin yadda shirye-shiryen aikin hajjin bana zai kasance. Jama'a, a dakace mu.
Dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullah.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri na Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako a wannan tasha mai albarka. To, sunana dai Suwaiba Ahmad kamar yadda aka sani. Kuma a yau muna tare ne da babban bako, to shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, Farfesa Abdullahi Usman Sale. Yallaɓai, barka da zuwa zauren.
Barka ka dai malama, alhamdulillah. Wa assalamu alaikum warahmatullah.
To, kwanaki kun je ƙasar Saudiya domin shirye-shiryen aikin hajjin bana. Shin wani ayyuka kuka yi a lokacin da kuka je Saudiya?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka kwanaki mun je ƙasar Saudiya, mun zauna har tsawon kwana 21 kafin mu dawo. Abin da ya kai mu shine shimfiɗa ko kuma share hanya ga ainihin shirye-shiryen aikin haji na bana. Kuma yadda mutane suka sani, idan za a je aikin haji akwai buƙatar a je a nema wa alhazai ɗin masauki a Madina da Makka, a yi shirye-shiryen irin yadda inda za su zauna a Arafat, da inda za su zauna a Mina, da inda za su zauna a Muzdalifa, da sauran gurare da ya kamata alhazai su ziyarta. To, abin da ya kai mu shine mu tabbata an samu waɗannan gurare, domin ba za ka zo ka ɗauki alhazai kwatsam ka tafi da su baka san ma inda za ka sauke su ba. Dole ne ka san a ina za ka sauke su, kuma sai ka nema musu waɗanda in sun zo za su ɗauki ɗawainiyar dafa musu abinci, da kuma tsarin da aka yi na yadda abincin zai kasance tare da su, a kawo shi akan lokaci, a kawo shi wadatacce, a kawo shi mai inganci, kuma alhazai su amfana. To, wannan ayyukan su ne abin da muka je muka yi a wannan tafiya da muka je. Sannan akwai kuma yarjejeniya da ake sa hannu a kanta tsakanin Najeriya da ƙasar Saudiya, wanda mai girma ministan harkokin waje a bisa al'ada shine yake zuwa ya sa hannu a madadin Najeriya. To, sakamakon wani gagarumin aiki da ya taso masa bisa umarnin mai girma shugaban ƙasa, sai ya wakilta ni in je in sa hannu a madadin Najeriya. To, wannan shine abubuwan da aka je aka yi, aka samu ƙulla yarjejeniyoyi, aka sa hannu, wanda za su yi mana aiki sun yarda, mu kuma mun yarda a yi mana aiki akan kaza da sauransu. Waɗannan dai su ne aka taƙaice irin ayyukan da muka je muka yi.
To, mutane suna ta tunanin cewar kuɗin aikin hajjin bana mai yiwuwa ya fi na bara. To, amma sai gashi kuma aka samu akasin haka. Shin wani majigi kuka yi?
To, alhamdulillah, babu majigi a ciki. Na farko dai, Allah ne ya shigo cikin wannan al'amari, ya ba mu dama da tunanin ya kamata mu je Saudiya ɗin nan tun da wuri, tun da kin gani ya kamata a ce na bar Najeriya 11 ga wata, domin abubuwan da za a zo a zauna na mitin da za a zami da jihohi da sauran ɓangarorin da abin ya shafa zai fara ne tun ranar 12.
Haka.
To amma ni sai na bar Najeriya 4 ga wata, domin in je in yi amfani da wannan ɗan lokacin wajen tuntuɓar waɗanda za su yi mana wannan hidimomi domin samo wa alhazan nan sauƙi. Saboda idan muka je ba mu yi wannan aikin ba, to hasashenmu mu kanmu da muke aiki a wannan hukuma da sauran mutane a gari, muna hasashen dole aikin hajji bana sai ya kai miliyan 11 zuwa 12.
Haka.
To sai muka ga in muka bari haka ta faru, gaskiya ba mu taimaki kanmu ba, mu taimaki alhazan ba, ba mu taimaki shugabanninmu ba, kuma ba mu taimaka wa ƙasarmu ba. Saboda duk lokacin da aka ci kuɗin haji ya yi yawa, to za ki samu kuma alhazan sun yi kaɗan, saboda ko tsadan nan takan sa ainihin wato waɗansu kasa biya.
Haka.
In yi sauƙi kuma kowa ma zai iya biya, ko kuma a samu dai mutane da yawa za su iya biya. To wannan ya sa muka je muka dinga tuntuɓar masu yi mana, masu ba mu gidaje a Madina, masu yi mana abinci, masu kula mana da filin Arafa inda ake kira Mashair. Mashair shine filin Arfa, filin Mina, filin Muzdalifa.
Haka.
To alazai duka suna buƙatar waɗannan gurare, za su je guri kaza lokaci kaza, su zauna daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, za su zo guri kaza kuma su yi kwana kaza, gaba ɗaya da kusan kwana 5 za a yi a wannan gurare guda uku. To wannan gurare guda uku kullum bisa al'ada akwai kuɗin da ake biya, saboda shi Alaji in ya je Makka babu wani abin da ake masa kyauta. Idan ya je filin na misali, katifar da zai kwanta, filan da zai ɗora kansa, ruwan da zai sha, AC da za a kunna masa, ba wani abu da ake wa Alaji kyauta. To ana haɗa kuɗaɗen nan da za a yi maka kaza, za a yi masa kaza, za a yi masa kaza, total ɗin kuɗin da ake buƙata kafin a yi masa hidima a ainihin wannan guri nawa ne. To in Allah ya taimaka an je an tattauna an samu sauƙi, to sai ki ga ya ragu daga yadda ake expecting ɗin za a biya.
Haka.
To wannan ya sa muka je masu ba mu filaye a abin nan wannan gurare da ake kira Mashair, Mina da Arafa da kuma Muzdalifa. A bara in ba manta ba mun biya kuɗi akan wannan riyal 4,770, shine abin da muka biya bara. To da muka zo muka zauna muka tattauna da su, aka yi sama aka yi ƙasa, muka dai abin nan, kin san kullum idan Allah ya taimaka akwai fahimtar juna, kana jin yaren mutane suna jin naka, kuma dama an saba da yake Allah ya kaddara mun zauna a can mun yi karatu mun dan san ɗabi'unsu. To wannan ya taimaka mana ƙwarai da gaske wajen iya fahimtar juna da su.
Haka.
To sai gashi mun samu wa alazai ragi na riyal 720 akan yadda aka biya bara.
Haka.
Kin ga bara mun biya 4,770.
Haka.
Bana sai ya dawo 4,000 da riyal 50. Kin ga an samu ragin 720.
Haka.
To wannan abin nan haka muka yi da mutanen Madina masu ba mu masauki ainihin wato a Madina. Su ma can, su ma nan muka zo muka tattauna da su, aka yi abin nan, bara mun biya 5,000 na wato gado da alazai za su kwanta. Gadon nan in an ɗauki hayarsa, to akalla alazai za su kwanta akan gado ɗaya guda ɗaya su ko biyar ko huɗu, gwargwadon kwanakin da za a yi a garin Madina. To in wannan sun zo su tafi, waɗannan su zo su tafi, ana ta amfani da gadon amma an biya. To wannan abin da an biya shi bara riyal 5,000. To bana su ba su yi mana ragin da muka so mu samu ba, amma dai alhamdulillah sun rage mana riyal 200. To riyal 200 yanzu kuɗi ne mai yawa.
Sosai.
Saboda haka mun samu rage a nan ma. Muka zo maganan mota, nan ma muka samu rage, a maimakon mu biya riyal 1,238, sai ga sha dawo riyal 935.
Haka.
Kin ga nan ma an sami rage. Sannan muka zo masu airlines, su ma kamar Kano bara mun biya riyal dala 1,900 ina jin da 60 da ɗan wani abu. Amma bana sai gashi ya dawo dala 1,800. Su ma a nan mun samu ragi na dala 116.
A duk wanda za ta tashi daga arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya. Mun sami ragin dala 111 akan kowane Alhaji.
Haka.
A ɓangaren Borno da Adamawa, su kuma nan mun sami ragi na dala 149 akan yadda aka biya bara. A ɓangaren Lagos, su kuma bara an biya dala 2,138, to bana sai koma dala 2,000. Kin ga nan ma an sami ragin dala 138.
Haka. Haka.
To duk waɗannan rage-rage da muka samu shine muka zo muka mai da su naira, da dala ɗin aka mai da ita naira a canjin da ake da shi yanzu. Mu mun yi kiyasin canjin mu akan dala dubu a naira 1,600.
Haka.
Saboda abin nan da muka yi, mun yi kiyasin guda uku: dala 1,600, dala 1,650, dala 1,550.
Haka.
Wannan su ne kiyasan da muka yi, saboda dala tana sama ne tana ƙasa, ta yi sama ta yi ƙasa.
Haka.
To in mun zo mun ce za mu yi amfani da mafi ƙanƙanta, to in dala ta tashi kuma sai mu rasa yadda za mu yi mu nemo cikon da za mu cika.
Haka ne.
Amma idan muka sa sama, to ko da ta tashi, in Allah ya sa bata wuce wannan ɗagawar da muka yi ba, to kin ga ba kare bin damu.
Haka ne.
Idan kuma bata kai haka ba, to kuɗin yana nan raguwa, kuma za a maiwa da alhazai kuɗin su, ba za a ci musu ko kobo ba.
Insha Allah.
To sai muka ɗauki dala akan 1,600 na naira shine dala 1.
Haka.
To muka yi wannan kiyasi, muka dawo da kuɗin zuwa naira, sai gashi Allah ya taimake mu, abin da muka yi wa alhazai saving wato ya kai dala biliyan 50, biliyan 54 da ɗoriya.
Masha Allah.
Shine abin da Allah ya taimaka muka samu rage.
Aka samu ragi.
To wannan ragin da muka samu shi ya sa hajin ya dawo yadda kika gan shi a bana, maimakon miliyan 10 sai gashi ya dawo ƙasa da miliyan 9.
Haka.
Ko da ma Lagos inda ya fi ko ina nisa zuwa Makka daga Najeriya, to sai gashi ma nasu bai kai miliyan 9 ba.
Haka. Akwai maganar da ake cewa mai yiwuwa a sake samun ragi daga cikin wannan duk ragin ma da kuka samo wa Alhaji nan gaba kila ana sa ran za a sake samun ragi.
Haka ne. Haka ne.
Shin wani ƙarin bayani za ka yi mana akan wannan?
To alhamdulillah, kin san an ce mai nema yana tare da samu.
Insha Allah.
Bayan wancan da muka je muka yi, mun lura da cewa waɗanda suka ba mu wannan ragin ba 'yan Najeriya ba ne dukkaninsu, duk da cewa masu jiragen sama su mafi yawansu 'yan Najeriya ne. To amma idan za mu je Balaraban Saudiya da sauran ma'aikata masu ba da gudun abin nan hidimomi na alhazai su ba mu ragin wajen biliyan 50 da wani abu, to ai ina jin mun zo gida muna nema, muna kyakkyawan zaton za a saurare mu kuma za a ba mu.
Haka.
To a yanzu haka mun miƙa ƙoƙon baranmu, muna roƙon wato CBN su cire mana wannan cajin da suke yi na 2%. 2% ɗin nan mutum zai ji an ce ai 2% ya ɗauka kuɗi ne kaɗan.
Wato kamar wani haraji ne da ake ɗorawa.
Wani haraji ne na hidimar da suke yi ta kula da kuɗin da aka tura musu na alhazai. Duk alhajin da ya tura kuɗinsa, to sai sun ciri 2% a ciki, kashi 2 ɗaya cikin ɗari na kuɗin da aka tura musu.
Kashi biyu cikin kuɗinsa.
Duk wani transaction sai sun ciri wannan.
Haka. Haka.
Bari in baki misali. Bara mai girma shugaban ƙasa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya taimaka da kuɗi naira biliyan 90 don a tallafa alhazai, saboda ainihin a samu su ji daɗi su masu je a cika musu je su aikin haji.
A sauƙi. Haka.
To wannan kuɗin da aka tura naira biliyan 90, sai da CBN suka ciri naira miliyan 1,700, 1.7 biliyon a matsayin 2% na wannan cajin wannan.
To.
To kin ga idan kin ga miliyan 1,000 da miliyan 700 an cire daga cikin miliyan 90, kin ga wannan ai ba ƙaramin rauni aka yi wa kuɗin alhazai ba.
Haka. Haka.
To wannan kuɗin, saboda mun san za a caja, duk alhajin da zai biya kuɗinsa,
Haka. Ana sa masa a ciki kenan.
to sai an saka wannan 2% ɗin, saboda in ba mu sa ma za su cira.
To.
To in sun cira, ya za mu ciro? To yanzu neman da muke yi, su muke nemo wannan saukin.
Haka.
In Allah ya sa CBN ta yadda ta ce to ta haƙura, babban bankin Najeriya, in suka ce sun haƙura ba za su ɗauki wannan 2% ba, shi kenan Alhaji kuɗinsa yana nan.
Wato babban bankin Najeriya.
Bayan an gama aikin haji, yadda muka tura musu kuɗinsu na 2023 ma, wannan kuɗin da CBN ta bari, sai mu ci to ga ragowar kuɗinku, an samu rage.
Insha. Eh.
Bayan su akwai wasu caje-caje, kin san ƙarƙashin hukumar jiragen sama akwai wasu wato agencies da dama, su ma suna cajin kaza wajen total ne wajen 65%. To wannan 65% din su ne muke sa ran su ma mun rubuta wa ma'aikatar harkokin jiragen sama, muna roƙon su ma bana su haƙura, kar su yi wannan cajin.
To. Haka.
To in suka yi wannan cajin, in Allah ya sa sun ɗauke mana wannan cajin kai, shikenan kin ganin ma an sake samun wani agaji.
Sauƙi.
Wato shi yanzu Alhaji ya riga ya biya wannan cajin, dan bai san za a ɗauke masa ko ba za a ɗauke masa ba.
Haka.
Yanzu muna nan muna masa ƙoƙarin a ɗauke masa.
Haka.
To in Allah ya sa an amsa mana an ɗauke, kuma wannan akan wannan mun kama kafa da duk wanda za mu iya kama kafa da shi daga cikin manyan shugabanninmu su sa baki a samu a haka din. To kuma gaskiya su mun ga suna ta ƙoƙarin iya nasu.
Haka.
To banda wannan kuma abin da muke samu muke sare na uku, muna so gwamnati, babban bankin Najeriya ya yadda ya ba mu dollars, tunda mu in za mu tura kuɗi daga nan zuwa can Saudiya, kuɗin nan ta na'ura zai shiga ainihin asusun ƙasar Saudiya inda za a yi mana wannan hidimomi. Ba za ka tura masa naira ba, dole ne dola za ka tura. To in za ka tura dola ɗin nan, ina za ka same ta? In CBN ba ta baka ba, to dole sai dai ka je ka saya a kasuwar bayan fage.
A kasuwa.
Sannan to in sun yadda za su bamu a farashin gwamnati inda aka yi budget, to kin ganin ma za a samu sauƙi. Wato maimakon a saye shi a farashin waje, za a samu a farashin da gwamnati ta ce ta kayyade ma dola a wannan shekara. To in Allah ya taimake mu, waɗannan abubuwan guda uku, wancan rage na 2% aka same shi, wannan rage na 65% aka same shi, wannan dala aka same ta akan yadda muke sare a same ta.
Haka. Haka.
To kin ga wannan duka sauƙi ne Alhaji ya samu. Za mu ga to wannan 2% ɗin nawa ne, aje masa kayansa. Wannan 60% nawa ne, aje masa kayansa. Dola ɗin nan dama mun ƙayyade za mu saye ta akan dala naira 1,600. To mu kaddara cewa an ce an ba mu a dala a naira 1,500. Kin ga akan kowace dola Alhaji ya samu ragin naira 100. To in Allah ya sa an samu haka, za mu tattara masa ga ragin da ya samu a ɓangaren canjin dala, ga ragin da ya samu a ɓangaren cajin da ake mana a wajen kamfanin jiragen sama, ga sauƙin da ya samu a wajen 2% da banki yake caza.
Babban banki.
Wannan kuɗin ko biliyan nawa ne, haka za mu tattara kowane Alaji a mayar masa kayansa.
Insha.
Amma yanzu kam ya biya da wa'yan abubuwan.
Haka.
In Allah ya sa mun samu wannan, kowa za a mayar masa kuɗinsa yadda ainihin wato aka samu sauƙi, ba wanda kwaban zai ciwon kai. To sa ran da muke yi, in Allah ya ga dama muka samu wannan, karki mamakin hajjin ma ya dawo ƙasa da miliyan 8.
Haka.
Fatan da muke kenan. Amma ina son mutane a nan su fahimta, ba fa ne an samu ba. Waɗannan abubuwa da na faɗa na biliyan 50 da wani abu, wannan kan mun riga mun samu. Ya kuma shi yau shi sama aka samu wannan farashin.
Shi yasa ma aka samu wannan farashin.
Wancan kuma ba a samu ba, amma kowane Alaji ya biya, kamar ma bai samu ba. Amma in Allah ya sa an samu, to za a samu rage. To in an samu wannan ragin, shine muke sa ran hajjin ma na iya dawowa miliyan 7 da wani abu.
Haka.
Eh, to kuma muna kyakkyawan zaton Allah ba zai tabar da mu mutun da mun nema kuma mun kai kukan mu, mun yi addu'a, mun kuma ga manyan mu kukan, muna kyakkyawan zaton za mu samu in Allah ya so ya yarda.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sai batun wannan rijista na alhazai. Da an sa wa'adi, yanzu kuma hukumar alhazai ta ƙasa ta ƙara wa'adin zuwa 10 ga wannan wata na Fabrairu da muke ciki. Shin menene dalilin da ya sa aka ɗau wannan mataki?
To kamar yadda kika sani, kowannen mu ma ya sani, muna da matsalar fafe gora ranar tafiya. Kullum idan an sa lokaci za a yi wani abu a lokaci kaza, to wani ba zai wannan abun ba sai ya ga an zo ƙaba ƙausaini, an zo dab da dab, sannan ya ce zai zo ya biya. Wani yana ganin to ai daga nan zuwa lokaci kaza in ya dan riga juya kuɗinsa a kasuwa zai samu ƙaruwa. To haka dan me zai je dandanan yanzu ya je abin nan? Wani kuma kila kuɗin ne ba su cika ba, sai yasa yake jinkirin sai ya samu sun cika sannan ya kawo. Dalilai dai suna na iri daban-daban. To su kuma mutanen Saudiya kullun damuwarsu da mu ba ma bin timetable, tsarin da aka yi Rana kaza kaza za a yi, rana kaza kaza za a yi. To mu sai mu tattara abin da za a yi a sati guda, sai mun je ƙarshen satin sannan mu ce za mu yi. To su wayannan kuɗaɗe da ake yi, su kun ga ɗabi'arsu, ana gama aikin haji, ana saukowa daga Arfa an gama aikin haji, to a rannan za a sa ɗan ba na hajin baɗi, a fara shirye-shirye da wuri. Da haka nan mu kuma galibi za a ga a ƙurarren lokaci muke farawa, a ƙurarren lokaci muke ƙarewa. To a wannan karan sun ja mana kunne da yawa cewar ba za su ɗaga mana ƙafa yadda suka saba ɗagawa ba. Mu kuma ba za mu ci gaba da ainihin wato jinkiri, kullum muna ƙasƙantar da muryarmu, muna kamar mabarata, muna ta roƙo a ƙare a ƙasashe, kowa yana yin abinsa akan lokaci, mu zauna muna ta ƙasƙantar da kanmu muna roƙo. To saboda haka nan duk da haka ɗin sai da aka tilasta mu, sun ba mu 31 ga wata na wancan wata na Januwari da ya ƙare, mu tabbata mun yi duk abin da ya kamata. Daga nan ba wani abu. Muka zo muka dinga babatu, kuma kuna ta yi, mu ma muna ta yi, ana ta faɗakar da mutane a gidajen rediyo da kafafen yaɗa labarai daban-daban. Amma duk da haka nan sai muka ga ba mu gamsu da iya abin da muka samu ba, tunda muna da target ɗin an ba mu mutum 95,000. To za mu ga nawa muka samu. Ba za mu ce dole sai mun samu 95,000 ba, amma ya kamata a ce mu da kanmu mun nutsu da iya abin da muka samu. To wannan ya jawo muka ga cewa ba mu gamsu da abin da muka samu ba, wanda ba zan iya tuna ko nawa ba ne yanzu, amma dai a wancan lokacin gaskiya mun duba mun ga akwai buƙatar mu ƙara roƙo. Muka rubuta takarda muka aika muna roƙon a ɗan ɗaga mana. To suka ba mu damar dai mu yi zuwa 10 ga wata, amma fa daga nan kar ma mu ƙara rubuta takarda ba, in ko mun yi ba za mu samu ba. To ina so in yi amfani da wannan dama, ku kanku ina roƙon midiya na gidan nan ku ƙara riɓanya ƙoƙarin da kuke yi zuwa harsuna daban-daban, harshen Yarbanci, harshen Fulatanci, harshen Barbarci, ballantana Hausa uwa uba da sauran yarurruka, tunda duk waɗannan yarukan suna zuwa aikin haji. Kuma da yawa daga cikin suna amfani da rediyo ne, ba su da wuta ballantana su dogara da talabijin, ko kuma wasu kuma da yawa suna da ƙarancin wayewa, ba sa amfani da waya su ga me. Amma dai zaki samu ko Fulatani ne yake kiwo a jeji, zaki samu da rediyonsa yana ɗan sauraron abubuwa. To ina roƙonku kuma ku ƙara ƙaimi, ku ƙara ƙoƙari, ku ƙara himma wajen wannan aiki, domin 'yan kwanakin da suka rage mana, yau muna 6 ga wata, an ce an ba mu zuwa 10 ga wata. Abin da ya rage mana kenan kwana 4. Abin da ya faru a kwana 4 nan, ko ya mana daɗi ko bai mana daɗi, haka za mu kulle. Kuma mun kulle ko mun buɗe mu a nan Najeriya, to can ba za su buɗe ba. Kamar yadda nake so mutane su fahimta, kuɗin nan akwai wani abu da ake kira Masar, wato kamar portal a nan. To kuɗin nan a nan ake sa shi. To idan sun kai wannan lokacin za su kulle abinsu. In sun kulle, ba yadda za ka je ka ba su kuɗi a hannu su karba. Dole sai ka fita wannan na'urar. To ita kuma na'urar babu ita, an riga an kulle. To da ko ka bayar ba za ta yi abin nan ba. To sai muka ga cewar kwana 2 ko 3 daga ranar 31 ga wata, mutane sun riga sun yi giving up, wato sun ɗauka an riga an kulle, sai suka tsaida zuwa su yi registration. To dole muka zo muka, suna buƙatar a maimaita musu a ce an buɗe amma zuwa lokaci kaza. To wannan buɗewa ɗin zuwa lokaci kaza, mun yi mitin haka irin wanda ake na Zoom ɗin nan, mun roƙi wanda suke sauraron mu daga Lagos da sauran ƙasashen Yarbawa su ɗauki abin da muka yi ɗin nan da yaran su, su kuma su ta shiga ƙauyuka suna ta yaɗawa. Haka muka yi wa mutanen Borno, haka muka yi wa sauran ainihin wanda ba sa jin yaren Turanci da aka yi abin nan ɗin da shi. To kuma da Allah yana ƙara roƙon ku ƙara himma wajen yaɗa wannan labaran, a ƙara himma wajen nannaga mutane an ba da dama daga nan zuwa 10 ga wata, wanda duk bai samu ya biya ba to ya abin nan. Sannan kuma ku ƙara faɗakar da su hukumomin alhazanmu na jihohi, duk alhajin da ya biya kuɗinsa in har ya kai miliyan 8, kada a ce sai ya cika gaba ɗaya, a tura mana wannan, don wannan miliyan 8 ɗin ta ishe mu mu yi masa duk hidimar da yake buƙata da wannan miliyan 8 tasa.
Sauran kuma
Sauran dama BTA ɗinsa ne.
Guzurinsa ne.
Guzurinsa ne. Shi kuma nan a hannu ake bashi daga nan.
Ba ruwan wannan kuɗin da ya tafi Saudiya.
Haka. Masu kallon mu, da haka kuma muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa a zauren masu ruwa da tsaki na shirin Haji Kiran Allah na wannan makon. A madadin babban baƙonmu, Farfesa Abdullahi Usman Saleh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Da kuma Hajiya Fatima Sanda Usara, wadda ita ce babbar furodusa ta wannan shiri. A madadinsu da ma Fatima Bolori, nake cewa ma'assalam.
Duban aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullah.
Alhamdulillah, jama'a, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A dakace mu a mako na gaba, za mu kawo muku sabon shiri. A madadin abokan aiki na, ni Fatima Umar Bolori nake cewa bisalam.
Agaji da dubin hikima ga abun da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.